Najatu, ki tashi ki ci abinci. Kin ga tun safe ba ki ci abinci.
Na shiga kuncin rayuwa, damuwa tana cikin zuciya. Allahu kai za ka da ni. Kunci na rayuwa.
Malam Faisal. Da Allah ina so ka tattara min nutsuwarka saboda zan maka wata tambaya. Kuma tambayar tana daga cikin samun nasarar lafiyar Naja'atu. Wato dama abin da nake so in tambaye ka shine menene Naja'atu ta fi so a cikin rayuwarta? Sannan kuma me ta fi tsana?
Watan gaskiya abin da na sani dai shine akwai lokuta da dama da take gaya min cewa za ta faɗa min wani ɓoyen sirri. Idan na tambaye ta sai ce min lokaci bai ba. Saboda ranar da ta ce yau za ta gaya min, ina dawowa sai wannan abin ya faru da ita.
Okay.
Ranar Juma'a 3 ga watan 1 ita ce haɗuwarmu da shi ta biyu bayan mun fito daga lecture.
Dalilin so, dalilin so, dalilin so, dalilin so. So daɗi in ka karanci bayanin soyayya. Yau a dalilin so kunci ke yaɗo a zuciya. Dalilin so.
Ina wuni?
Lafiya lau. Har kin fito daga lecture?
Eh.
Da sarki. Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Akwai dama da nake son miki kuwa. Tun da na ganki nake miki kallon kamar kin taɓa yin aure. Kin taɓa yin aure ne?
A'a, ban taɓa aure ba. Me yasa kai min wannan tambayar?
Eh to, na tambaye ki ne saboda na ga kina da kamanni da kuma siffa mai aure.
Ni ai ko soyayya ban taɓa yi ba. Ahmad, me yasa kake biyo babanka kuke zuwa makaranta?
Ai ya rasa mahaifiyarsa ne, shi yasa nake tahowa da shi lokacin da zo.
Allah ya ji kanta.
Bari mu shiga to. Sai an jima ko?
Sai an ji.
Kin ji abin da ya faru kenan. Na rasa Salma.
Allah ya ji kanta.
Kin tuna da muka fara haɗuwa da ke? Ba abin da kika tuna min illa Salma. Saboda yadda kika riƙa wasa da Ahmad. Kina ta kula shi. Sai kika dinga rikida ido na kina zama kamar ita. Najatu, ina so ki min wata alfarma in zai yiwu.
Amma ina ganin bai kamata a ce Kyakkyawa kamar ki, kina zaune a haka ba. Wanda duk wanda ya ganki ya san cewar ke mai kyau ce, ke kyakkyawa ce. Ɗazu mun haɗu da Dr. Faruk. Ya bani saƙo ya ce in gaya miki idan na zo gurin ki in ɗauke ki in kai ki gurin shi.
Haba.
Da gaske. Allah kuwa, to amma in tambaye ki mana. Haka za ki je gurin masoyinki? Kaca kaca. Ai kamata ya ce ki tashi ki wanka. Ki sa kaya masu kyau, ki fesa turare, ki ci kwalliya, ki sa mayafi mai kyau. Sai mu tafi.
Dalilin so ya sa na zaucewa. Dalilin so ya sa na ɗimuwa. Dalilin so
Mai sa masoya haɗuwa.
Dalilin so
Mai sa masoya rabuwa.
Gaskiya kin yi kyau sosai.
Shi ne ke sa kaguwa.
Yau zai fi kowa farin ciki a doron ƙasa idan har ya ganki. Kash. Amma ki ɗan bani minti 15. Zan ɗan je in isar da wani saƙo. Yanzu nan zan dawo.
A'a, likita, dan Allah ka taimake ni. Ka kai ni wurin shi in gan shi. Na riga na shirya, ba wanda na fi buƙatar gani a yanzu sai shi. Dan Allah likita, dan Allah, dan annabi ka yaudare ni.
Najatu, ki haƙuri, inda zan je yana da matuƙar muhimmanci. In ke kanki zai amfane ki. Ki haƙuri ki bari in dawo.
Da ka taimake ni. Ka fara kai ni na gan shi tukunna.
Ki haƙuri. Na taɓa miki irin wannan wasan? Kar ki kuka. Kin ji?
Soyayya ce. Dalilin so kunci ke yaɗo, Allah ka kawo dukkan farin ciki.
Alhaji, ina so ku bani dama zan fara fita da Naja'atu waɗansu gurare daban daban insha Allah.
Likita, a shirye muke da mu baka duk wata gudunmawa da kake buƙata, mutuƙar Najatu za ta samu lafiya da dawo hayyacinta.
Saboda abin da nake shirin yi, ina sa ran Naja'atu za ta samu lafiya insha Allah.
Ya sa na zaucewa. Dalilin so ya sa na ɗimuwa. Dalilin so.
Mai sa masoya haɗuwa.
Dalilin so.
Mai sa masoya rabuwa.
Dalilin so.
Shi ne ke sa kaguwa.
So yana da dalilai, dalilan suna rauni. Ka shiga raina dalilin naka kullum muna tare. So ka gani zan maka ne mayafin zamani.
So yana da dalilai, dalilan suna rauni. Kamar ya matata ta baya ba za na samu ba. Ki bar ni ne, ki rabu da ni, ba so a idona.
Ba ni na ɗaura wa kaina ba da zuciyata ba. Komai yana da dalili nawa dalilin ka ya duba. Sakwaran so ni zan yi maka ba da kiyayya ba. To ka sani inda ya kaki ni zan zama mai rauni.
Na sanya dukkan mayafi cikin idanuna, ba wata ƴa wacce za ta maye gurbin matana. Na so mu kasance har ƙarshen rayuwa da mai sona. To ki sani soyayyar zuciyata ta yi rauni.
Zan so kasancewa shi so zai iya juyewa. Yanzu ine maka so gobe ƙiyayya ta yi bullowa. Sanda nake yi wa ɗanka ne kanka yayyo juyawa. Na so ka so mai son ka dan Allah zo ka zaman zani.
To ki sani cewa ina da ƴancin kayina. Shi so ba a dole aka yakan an yi barna. Sanda kike yi wa ɗana daban ne don ba shi ne ba. Sanda kike yi wa ɗana ya ɗore kar da ki yo rauni.
So yana da dalilai, dalilan suna rauni.
Kamar ya matata ta baya ba za na samu ba.
So ka gani
Ki
Me yasa ki kuka? Kukan me kike yi? Ba za ki faɗa min ba?
Kimanin watanni 3 da mummunan labari da ya shigo makarantar nan na rashin haziƙin malami wanda dukkan ɗaliban makarantar nan suna ƙaunarsa.
Kana so ka ce min Dr. Faruk ya rasu?
Ba shakka Dr. Faruk ya rasu a lokacin da muke tsananin buƙatarsa. Amma kai abokinsa ne?
Gaskiya ne.
Ban taɓa ganin mutuwar da giggita mutane irin ta Dakta ba. Akwai wata ɗaliban makarantar nan Naja'atu da aka ce zai aura. An ci da ta samu labarin ta samu taɓin hankali. Kimanin watanni 3 da mummunan labari da ya shigo makarantar nan na rashin haziƙin malami wanda dukkan ɗaliban makarantar nan suna ƙaunarsa. Ban taɓa ganin mutuwar da giggita mutane irin ta Dakta ba.
Na duba diary ɗinki. Kuma a cikin na karanta tarihin rayuwarki. Ina matuƙar ƙaunar Dr. Faruk. Ba ma ɓoye wa juna duk wani sirrin da ke damu.
Ka taimaka. Ka kai ni wurin shi, ina son ganin shi.
Ki haƙuri. Za ki gan shi.
Yaushe zan gan shi?
Saurin da kike yi. Shi ma yana son ganin ki. Dan ɗazu ma ya bani saƙo ya ce in baki.
Me ya ce?
Cewa yana gaishe da ki. Saura kaɗan ku haɗu don an kusa ɗaura muku aure.
Wato kowane ɗan adam akwai irin taban da yake da shi a cikin zuciyarsa. Wani za ki ga cewa taban yana warkewa, wani kuma har ya koma ga Allah ba zai warke ba. Daga lokacin da na fara ganin ki, yanayin yadda kika kula da ɗana, yadda kika riƙa wasa da shi, kika nuna mai so da kuma ɗabi'unki da halayenki sun sa na ji ina son ki, amma ban san ya za ki kalli abin ba.
Ai ni malam dama ina son ka, kuma ina son yaronka Ahmad. A halin yanzu ma bana jin zan iya rayuwa idan babu ku.
Ina so in je gidanku, amma kamar shi ke gani ya dace a ce na je.
Za ka iya zuwa koyaushe.
Ban da yau. Ringa, kamar zuwa jibi dai, in Allah ya yarda zan zo. Ina so in samu magabatan ki ne in nemi auren ki. Ban san ko za a bani ba.
Za a iya baka idan wani bai riga ka ba.
Ya ne? Kanki ne fara ciwo ko? Zai ki sai da zai. Ki ci abinci sai ki sha magani. Kin ji? Ina so zan je wata unguwa jibi. Za ki raka ni? Wato amsa tana jikina, shi yasa kika murmushi. To Najatu, ni zan koma.
Na gode likita.
Menene kuma har da godiya?
Likita kenan. Na fahimci ina mantawa da komai. Kai kaɗai kake iya tuna min su. Amma abin da yake ɗaure min kai har yanzu shine me yasa bana iya tuna komai a baya?
Najatu kenan. Kin san an ce idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Yanzu ma komai ne ya zo ƙarshe, shi yasa kike jin haka a cikin zuciyarki. Amma insha Allahu nan da jibi duk abin da kika rasa zai dawo gare ki.
Yanzu Najatu ya ke so aiki na.
Gaskiya malam ya kamata a ce da ni za a yi tafiyan nan. Saboda kaga familin ka ba su taɓa sanin ko wace ce ni ba. Gashi kuma lokacin auren mu ya matso.
Ina, ai ba zai yiwu ba ke ma kin sani. Ko kin manta akwai jarabawa a gaban ku ne? Ya za ki jarabawa ki tashi zaki wata tafiya? Ba zai yiwu ba gaskiya. Bai kamata a ce ki tafi ki ba jarabawa ki ba, ko kuma ki je ki dawo kuma kina cikin rushing baki karatu ba ga jarabawa. Ki yi haƙuri. Duk lokacin da kuka gama jarabawa na miki alƙawarin zan ɗauke kin kai ki. Kin ji ko? Haƙuri fa zaki.
Shikenan. Amma dai ba haka rai ya so ba. Hello? Eh, ni ce. Idan komai zai dawo gare ni, masoyina ba zai taɓa dawowa gare ni ba.
Ina so jibi in Allah ya kai mu, ki wanka, ki ci kwalliya, ki sa gyale, ki fesa turare mai ƙanshi, zan kai ki har gurin shi.
Soyayya ce, soyayya ce, ta yi sarƙaƙiya
Kana nufin ka ce min Dr. Faruk bai mutu ba?
cikin zuciya.
Ki daina kuka. Najatu, ya na ga tunda muka fara tafiya baki yi magana ba.
Ba komai.
Eh, na zata zan ganki kina zumuɗi. Hmm? Okay. Ba matsala.
Ina ne?
Ba ki san nan ba? Bismillah. Nan da kike gani, nan wani gida ne wanda duk wani mutum da kika sani yana tafiya, ƙarshen tafiyarsa a nan za ta ƙare. Gida ne wanda ba shi da bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, ba shi da bambanci tsakanin mace da namiji, sannan kuma ba shi da bambanci tsakanin sarki da mai mulki. Duk wani matafi da kika sani ƙarshen tafiyarsa ta ƙare a cikin wannan gidan. Idan Allah ya taimake shi ya yi guzuri mai kyau, to fa gidansa zai kasance gida mai kyau. Idan kuwa ya kuskura ya yi guzuri mara kyau, wallahi, wallahi ɗakinsa sai ya zama tamkar kogon maciji.
Likita, ni abin da ya kawo mu mana. Ina yake to?
Dr. Faruk yana nan wajen. Amma ki sani kunnuwanki ba za su taɓa ji abin da yake faɗa ba. Haka zalika idanuwanki ba za su taɓa ganin shi ba.
Saboda mene likita?
Saboda wanda ya halicce shi, ya busa masa rai har ya dasa soyayyarki a cikin zuciyar shi, ya riga ya ɗauke shi saboda ya fi ki san shi. Ki sani, Allah ya fi ki san Dr. Faruk. Bai kamata ki yi wa Ubangiji butulci ba, Najatu. Najatu, wannan shine kabarin Dr. Faruk. A yanzu babu abin da yake buƙata a gare ki face addu'a.
Allah ya ji ƙanka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka rahama. Ina Ahmad?
A binciken da na yi, gawar Dr. Faruk kaɗai muka samu. Ana tunanin cewar ta Ahmad ta ƙone ƙurmus. Najatu, kada ki manta fa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da yi wa mamaci kuka. Yanzu abin da ya kamata a gare ki shine kawai ki koma gida ki ta musu addu'a, Ubangiji Allah ya ji kansu. Allah kuma ya ji kan dukkan musulmi. Sannan kuma Allah ya ji kanmu idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ki haƙuri.